My Enemy, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Antiolas ta ce ita da ta sha iska kuwa har abada, domin kuwa mutuwa ko mutuwa ta yi dole a faɗi a halayyarta na arziki ko akasin haka. Ke, ni ba abokiyar yinki ba ce, uwarki ce sa'ar yina, domin ko antinki Minal bata ishe ni kallo ba tun da dai a gabana duk aka haife ku. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙara wurga mata harara Pinky ta yi tare da murguɗa mata baki ta ce, to ki yi da ni ɗin mana. Da sauri Ruki ta tashi daga cinyarta tana binta da kallo cike da mamakin yadda Pinky ta tsaya tana yi wa Antiolas ƙanwar abban su rashin kunya babu kunya. Pinky bata ankara ba ta ji Abba ya zabga mata mari tare da jefo ta ƙasan kafet yana taka ta. Abba cikin zafin rai yake tattaka ta yana faɗin, ‘yar uwan tawa kike wa rashin kunya dan ubanki kuma a gabana, ita ma mahaifiyarki ce a wurinku. Ashe rashin tarbiyyar taku har ta kai haka? Abba har numfashinsa ne yake shirin ɗagewa tsabar ɓacin rai da ke yana da hawan jini. Antiolas ce ta tashi tana rirriƙe shi tare da bashi haƙuri tana rarrashinsa tana cewa ya rabu da su. Pinky tana kwance babu abun da take sai kuka, ji na yi an ɗago ta da hannu ɗaya ana janta suka nufi hanyar banɗaki. Bakin ƙofa za a fita da ita. Idanuwanta ta buɗe tana ƙoƙarin ganin wanda yake shirin fita da ita. Sai ta ga Razdin ne fuska ba annuri. Daga nan ta sadakar cewa yau ranar mutuwar ta ce. Ihu ta fara kurmawa tana faɗin tana kiran Momi. Wayyo Allah na Momi, ki zo ki taimake ni, za su kashe ni. Momi na wayyo Allah, dan Allah Uncle Din ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Wallahi ba zan ƙara ba. Abba kuwa cewa yake ka je ka hukunta ta tunda ita ma halin uwarta gare ta, ba a gidan nan za a yi min wannan iskancin ba. To, kuma menene dai wannan littafin ya samu rubutu daga 'yar mutan Giyaɗe, Giyaɗen jihar Bauchi, wanda ni kuma Sadiq Namiji Wan nake karanto muku shi. Yanzu za mu yi ɓangaren 'yar amana. Wani makekin ɗaki ne wanda yake zagaye da wani talelen kafet, babu kujera ko ɗaya a ɗakin, fili ne kawai sai girma. Ga wasu 'yan mata guda 50 duk suna zazzaune a filin ɗakin sun jeru, hannayensu duka a ɗaure ta baya, ƙafafuwa ma a ɗaure. Kana gani ka san sato su aka yi, ba yadda za su iya yi da rayuwarsu. A ciki kuwa har da 'yar amana, ita ma an yi mata ɗaurin da aka yi wa sauran 'yan mata. Ɗakin duhu, ba ka iya ganin abun da ke cikin ɗakin, ƙofar a garƙame yake, sai wani ɗan ƙaramin windo wanda iska zai rinƙa shiga kaɗan-kaɗan. Wannan lokacin kuwa windo ma an rufe, babu mashigar iska. Duk matan nan babu wacce bata riga da ta shiga wani hali ba, numfashi sama-sama haka suke shaƙa. Wata a ciki kuwa har ta ma mutu tana zaune kai a durƙushe, wuya ya riga da ya karye, amma babu wanda ya san ma ta riga da ta mutu. Suna cikin wannan hali suka ji motsin mutum yana ƙoƙarin buɗe ƙofa. A hanzarce duk suka ɗaɗɗago suna bin bakin ƙofar da kallo, duk da duhu ne wurin ba sa iya ganin ƙofar ma. Wani irin farin ciki ne ya hayayyako musu domin suna muradin shaƙar iskar waje. Buɗe ƙofar aka yi sai ga haske ya haskaka wantalelen ɗakin. Wani irin iska ne yake ratsa su, kowace sai buɗe ƙofar hanci take tana shaƙar iska mai daɗin gaske. Wani gabjejin mutum ne ƙatoto da shi ya shigo yana huci ya yo kansu yana canko wasu 'yan mata guda biyu da hannu ɗaɗɗaya ya yo waje da su. Duk na cikin kuwa kuka suka fara yi suna faɗin, wayyo mun shiga uku, yau ne ranar da za a kashe mu, inna lillahi. Sai ga wasu mazan su ma sun shigo, haka aka riƙa fita da su waje, duk aka jejjera su a waje. Ga wurin kurmin daji ne, babu mutane, daji ne kawai, kana jin kukan tsuntsaye kawai da halittun duniya. A nan suke aikata miyagun ayyukansu, kuma a nan suke ƙirƙirar ƙwayoyin maye. A nan ne ake sato 'yan mata a kawo su, wasu a fitar da su ƙasar waje, wasu kuma a saida su, wasu kuma a yi duk abin da za a yi da su, wasu kuma yanka su ake a cire wasu abubuwa a jikinsu, ta hanyar nan suke samun maƙudan kuɗaɗe suna saida ma matsafa wasu sassan jikin mutane. Suna zaune ga wasu manya-manyan zabga-zabgan maza suna tsaye a kansu, sai ga wata ƙatuwar mota baƙa ƙirin har wani sheƙi take, mai taya ta bayan mota.
Ba ka iya ganin wanda yake cikin motar. Can babu jimawa sai ga wanda yake cikin motar ya buɗe murfin motar, a hankali ya fara saukar da kafarsa ta hagu, daga baya ya fito gaba ɗaya. Wani mutum ne ɗan dattijo da shi, yana sanye da baƙin gilas, ga gemu ya ɗan sauko kaɗan. Mutumin baƙi ne, yana sanye da manya-manyan kayan na waterproof. Zuwa yayi ya tsaya a gaban 'yan matan, yana wani irin lanƙwasa, yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Cikin diradiran murya ya ce, "Wayyo, ga 'yan mata zuƙa-zuƙa, amma dole na gan ku na ƙyale ku saboda bana da abun more rayuwa. Kash. Yarinyar da ta raba ni da dukiyata, inda zan ganta a yau wallahi babu abun da zai sa na ban yanka ta na gunduwa gunduwa da namanta ba." Ya karasa magana yana bugar ƙafarsa da ƙasa tsabar takaici da baƙin ciki. Duk tsawon kallonsa suke yi suka tsaya yi kawai, ba sa iya yin komai. Wani daga cikin yaransa ne ya ce, "Oga, ɗaya daga cikinsu ta sheƙa ba." Yallaɓai ya ce, "Ina gawarta?" Cikin ƙanƙanin lokaci suka ɗauko ta. Ya ce, "Ok, ku je ku cire abun da ake da buƙata a jikinta sai ku binne ta." Haka kuwa aka yi. Sai ji suka ya ce, "Kai, ina yarinyar da na ce ku nemo min ita a duk inda take a doron ƙasa?" Ya yi maganar a ɗaya daga cikin yaransa ne. Wani ne ya zo inda 'yar amana take zaune, ya saka hannu ya janyo ta har gaban yallaɓai. 'Yar amana tun lokacin da ta gan shi ta ji gabanta yana ta faman yankewa yana faɗuwa, domin ta san mutumin asalin mugu ne, ba shi da imani ko kaɗan. Kasancewar ba sai na tsaya muku dogon labari ba, duk wanda ya bi mutum daga farkon labarin nan har izuwa nan da muke ya riga da ya san wane ne wannan mutumin. Yallaɓai kallon 'yar amana ya yi tare da tuntsirewa da wata mahaukaciyar dariya har da tafa hannayensa yana faɗin, "Shegiyar yarinya, ashe tana wurin tana jin ina cikiyarta ta yi luƙus." Ya durƙusa a gabanta tare da kamo sumar gashin ta ya kuma cewa, "Yau ga ki a fadata, ni ne nan sarkin wannan yankin. A wancan lokaci na sa an kamo ki a gidan marayu kin kubuce kin gudu ko? To yau kan babu kafar guduwa, idan kuma kika ce za ki ƙara tsere min wallahi tallahi sai na yanke miki ƙafafuwa. Kin ga kuwa ke kurmiya ce sannan gurguwa. Shin ina 'yar uwarki baiwar Allah, tana ina? Ha, na ji cewar tana gidan Janaral ko? Akwai tsaro sosai a gidan, shi yasa ma ban yi gigin zuwa inda take ba. Ke da ita kun yi bankwana har abada, daga nan sai kiyamar, sai dai a kiyama, amma ba dai a wannan duniyar ba." 'Yar amana sun koyar da kai ta yi ƙasa, ko ɗagowa ma ta yi ta kalle shi ma ba ta yi ba, ta dai ji abin da ya ce. Hannu ya saka ya ƙara ɗago ta, suna kallon juna ya ce, "Munafuka, ko irin hawayen nan ma ba ta yi. Ke wai jaruma ko? To yau zan nuna miki tsoro a cikin idanuwanki." Ya miƙe tare da ja da baya yana faɗin, "Duk ku aske musu sumar kansu, domin waɗannan babu wacce za a sayar da ita da ranta. Idan aka yi musu yankan rago za su fi albarka. Yau za a yanka mutum guda biyu, gobe ma mutum guda biyu, da haka har su ƙare. Kullum mutum biyu, da zaran sun ƙare sai a ƙara sato wasu 'yan matan kuma. Duk ba ma son talauci ya wanzu mana. In dai akan kuɗi ne za mu yi abun da ma ya fi haka." Duk matan wurin babu wacce bata tsorata ba. Wata a ciki tana kuka ta ce, "Allah sarki, babana da mamana ba su taɓa haihuwa ba sai a kaina, kuma ni ɗaya ce tilo. Bayan ni Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Gashi yau ni ma za su rasa ni, a hanyar zuwa makaranta aka sace ni." Ta fashe da matsananciyar kuka mai cin rai. Wata mata ta amsa da cewa, "Ni 'yar talakawa ce, babana makaho ne, ni da mamana muke buga-buga mu ciyar da kanmu, ni a wurin talla suka sato ni." Ita ma ta fashe da kuka. Wata mata tana kuka ta ce, "Ni marainiya ce, a wurin kakata nake zaune, iyayena sun yi hatsarin mota duk sun rasu. Ina kan hanyar dawowa daga Islamiyya sai ga bakar mota ta tsaya a gabana suka ɗauke ni." Haka kowacce take gabatar da kanta wa junansu da yadda aka yi aka sato su. Haka aka zo kan 'yar amana bata ce komai ba, ita sai wata ce ta ce, "Wannan kamar kurmiya ce, Allah sarki, kowacce da kwanakin ranar da za ta mutu." Duk yallaɓai ya sa aka aske musu gashin kansu, an yi musu tankwal-tankwal, ba ka ganin komai tamkar ba mata ba. Kawuna sai sheƙi yake tamkar kawunan 'yan gidan prison. Sai a wannan lokaci 'yar amana ta fara tsayar da hawaye ganin yadda aka saka aska ana yanke mata zara-zaran sumar gashin kanta. Ganin yadda sumar gashin yake zubowa ƙasa ya sa ta yanke jiki ta faɗi somammiya. Duk da haka ba a daina ba sai da aka yanke mata gashin gaba ɗaya, kayin ya yi taltal. Kada ku manta, 'yar amana ta gyara gashinta, ta gyara fatanta, ta gyara jikinta, ta sai kaya masu kyau a lokacin da take wurin tsohuwa a layin nakasassu.
Tana bara. Kowacce haka aka yi mata, domin dai dama in za su yanka sai an yi wa mutum aski ake yanka kanshi. Sannan a zo duk wacce ma take wurin sai da aka yi mata wani kalanda mai ɗan danko. A jikin kalandar an rubuta ranar da za a yanka ta da lokaci. Ita 'yar amana an manna mata ranar Juma'a, ranar 15 ga watan August za a yi da misalin ƙarfe 7 na safe, ita da wacce ta ce ita kaɗai iyayenta suka haifa, domin a kowace rana za a yanka mutum guda biyu ne. Idan aka yanka, abubuwa da ake da buƙata suna komawa. In aka yanka ana cire nonuwa, ƙwayar idanuwa, harshe, sai kuma farjin mace ana yankan fafakin wurin gabaki ɗaya. Duk suna zaune aka kamo waɗanda aka manna musu cewa yau za a yanka su. Duk matan ihu suka fara yi suna kururuwa ganin an janye wasu 'yan uwansu guda biyu za a je domin a yanka. Shigar da su aka yi cikin wani ɗaki a ɗan gefe da dajin. Shi ko Yallaɓai zama ya, domin shine ogansu, shine mai sa a yi duk abin da za a yi. Hango 'yar amana yayi tana kwance har zuwa yanzu bata farfaɗo ba. Murmushin mugunta yayi tare da kawar da fuskarsa gefe. Can wasu ɗan lokuta sai ga masu yanka sun fito, hannayensu riƙe da wuƙaƙe duk jini. Ɗaya yana riƙe da ƙaton faranti yadda aka ɗuɗɗora kayan amfanin 'ya mace, wato da nono da farjin 'ya mace da ya mai ma na ce ɗayan ne. Abubuwan da ake so a jikin su duk an cicciro. Zuwa suka yi suka ajiye a gaban Yallaɓai wanda fuskar yake murtuke babu kyan gani. Ciro wayar sai ya danna kiran wani daga cikin ƙasar waje yana faɗin, "Hello David, akwai kayayyaki na mata guda uku sun hallaru, za ka iya turo mun da kuɗin ta account a yau? Zan tura yara na guda biyu su kai muku, kuma gobe ma haka, daga yau har kullum dama mata 50 ne kafin a nemo wasu. Kullum za a ke samun abun da na ci." Bayan ya faɗi haka, daga other side ɗin kuma tambaya ake cewa nawa ne za mu baka? Yallaɓai ya ce, "Mun gama magana ai, mace ɗaya 20 million take, kaga kuwa mata uku 60 million kenan." Other side, "Ok, kar ka damu, zan tura maka kuɗin yanzu, amma ina buƙatan su da sassafe dan Allah." Yallaɓai ya ce, "Ai cikin dare za su tafi." Da haka suka katse wayar bayan sun tattauna yadda kaya zai zo hannunsa. Sannan ya ba da umarnin gangar jikin matan biyun a bisne su tunda an cire abun da ake da buƙata already in an bisne. Sannan ya kuma cewa a mai da sauran matan cikin ɗakin duhu, zuwa gobe kuma sai a yi. Hakan kuwa aka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa da me ya kama. Washe gari ranar Thursday, wato ranar Alhamis, manya-manyan baƙi ne suka ta sauka a gidan General da ke ranar Friday ne ɗaurin aure. Roshan da mai martaba tare da iyalansa gaba ɗaya duk sun bi sun iso. Yan uwan mahaifiyarsu Razdin da Roshan kusan su 20 duk sun zo daga Saudi Arabia. Ga familin su Abba, wasu daga ƙasar Egypt, wasu kuma London, wasu kuma daga Ethiopia. London ƙasan su Anti Amina kenan. Wasu kuma daga America ƙasan su Momina. Banda waɗanda suka zo daga garuruwar Kano, Bauchi, Kaduna, Potiskum jihar Yobe kenan da dai sauran garuruwa, amma kuma babu wanda ya zo daga Damaturu domin su 'yan gari ne. Gidan General baƙi ne tam a gidan, ta ko'ina akwai. Tsabar girman gidan an raina yawan mutane da suka zo domin gidan duk ya biya cinye su, don ma wasu da yawa ma ba su samu suka hallara suka zo ba. Kasantuwar dama biki ba kowa ke samun zuwa ba. Razin ganin yadda ake ta baƙi ya sa ya koma can gidansa inda Muhandas yake. Ita kuwa Minal, Roshan ne ya bi ta gidan ya ɗauke ta suka dawo gida tare. Baiwar Allah gaba ɗaya a takure take ganin yadda ake ta zuwa ganin amarya. Tun daga yau ake ta faman shishigewa, ake shishshirya ta da ke yau da daddare akwai dinner hall da za a taru domin a ɗanyi 'yan wasu ɗan abin da ba za a rasa ba. Roshan tun dawowarsa yake ɗaukin ganin fuskar baiwar Allah, amma ya kasa ganinta, ta ki fitowa daga room ɗinta, ga kuma yanda mata suka shiga cikin ɗakin, babu halin ya shiga ciki. Ya kira ta a waya sau babu adadi amma ta ƙi yin fakin balle ta ɗan fito ya ganta. Da ƙyar ya samu ganin Ummi da ke ita ma rawar kanta ya ƙaru, sai gigiwa ake ta yi ana ta shiri kamar wanda za su fita ƙasar waje. A waya ya sanar mata cewa ta yi swimming pool ta same shi. Ta yi mamakin jin haka sosai ganin yadda ake ta shirin tafiya hall amma shi yana gida. Amsa ɗaya ta bashi cewa ga ta nan tana zuwa. Zuwa ta yi ta same shi a swimming pool ɗin, yana zaune akan kujerar wajen ya kifar da kansa akan tebur.
Dafa kafaɗarsa ta yi tare da faɗin, "Yaya Roshan, lafiya kuwa? Me ya faru da kai?" Ɗagowa yana kallonta da shanyayyun idanuwansa, alaman sun nuna yana cikin damuwa sosai. Murya a sanyaye ya ce, "Zauna." Zama tai tana fuskantar sa. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, ta sha makeup matuƙa, tana sanye da shadda lace, doguwar riga wanda har ƙasa yake ja, ga wani irin takalmi mai tudu sai ya ƙara yi mata tsayi sosai, ga ta dama Ummi tana da tsayinta. Riƙo hannuwansa ta yi sannan ta ce, "Yaya Roshan, please tell me what's wrong with you? Gaba ɗaya an canza ka kamar ba ango ba. Ka san akwai dinner amma har yanzu baka shirya ba, me yasa? Ga can abokanka suna ta neman ka amma ba su same ka ba. Ka san kuma akwai abokananka waɗanda suka zo daga Egypt da UK da US, but ka zo nan ka ɓuya, me ya faru?" Dogon numfashi ya ja sannan ya ce, "Ummi, Ummi, akwai matsala." Ta ce, "Wani irin matsala, Yaya Roshan?" Ya kuma cewa, "An mata kamar ba ta sona. Na ga gaba ɗaya ta sauya mun, hatta kalamanta su riga sun sauya. Ban san me ke damunta ba. In ta tashi mini magana babu alamar so a ciki." Ummi ta ce, "Yaya Roshan, haka za ka ci gaba da haƙuri da ita har a ɗaura auren, domin yanzu kowa ma haƙuri yake da ita. Ba wai kai kaɗai ba, ko da jiya ma sai da Abba da Anty suka tambaye ta matsalar ta, ko dai ba ta son aure ne, ta ce a'a. Amma na fi tunanin ko tunanin iyayenta take, shi yasa ma ka san ba za ta ji daɗi ba a ce ana aurenta amma babu dangin mahaifinta ko mahaifiyarta, babu wanda ya halarci wurin ɗaurin aurenta, babu ƴan uwanta ko ɗaya. Kaga dole za ta shiga damuwa matuƙa. Ina tunanin wannan ne matsalar gaskiya." Sai yanzu Roshan ya sau ƙayataccen murmushi har sai da kyawawan dimple ɗinsa suka lotsa, ya ce, "Tabbas na gamsu da jawabinki, my love. Wannan shine matsalar, sai yanzu na yi tunanin nan." Ummi ta ce, To yanzu za ka iya tashi ka je ka shirya." Ya ce, "To yanzu bayan da za a yi na ganta ko da sau ɗaya ne? Kin san tun da na iso ban ganta ba, na yi missing ɗinta over." Ya mutsa fuska Ummi ta yi tare da faɗin, "Ku haɗu a wurin dinner. Ka san dai yanzu Anty Daughter ba za ta iya ratsa mutane ta zo nan ba ko?" Ya ce, "Okay, shikenan, mu haɗu a can ɗin." Dariya ta yi tare da barin wurin da sauri. Bayan isar ta cikin babban falo, ta tarar da wani babban tashin hankali. Duk mutane wurin sun taru a falo suna ganin ikon Allah. Hajiya Kilishi ce ta zo ita ma wurin hidimar, tana durƙushe da gwiwoyinta kan kafet ɗin falo tana roƙon Abba akan ya dawo da ita. Shi kuwa Abba ya dage akan sai ta tashi ta bar masa gida tunda dai bai gayyato ta bikin ɗansa ba. Minar kuwa tsabar kunya ko fitowa falo ma bata yi ba, balle ta ga kayan takaicin nan a cikin bainar jama'a. Ruki ita ma ɗakin su ta nufa domin ba za ta iya ganin wannan ƙasƙanci ba. Pinki kuwa tun jiya da Razin ya rufe ta a ɗakin horo har zuwa yanzu bai fito da ita ba, kuma key ɗin ɗakin yana hannunsa. Ga bayan zaman gida saboda taron baya zaman gida saboda taron mutane, domin baya son hayaniyar mutane ko kaɗan. Shi ma Abba ya ma manta da batun Pinki a ɗakin horo. Su kuwa sauran yaran gidan kowa yana fargabar yin maganar Pinki. Antioles ce ma a tunaninta an fito da ita da ke yau ranar hidima ce. Hajiya Kilishi ce fashewa ta yi da matsananciyar kuka tana roƙon Abba tare da faɗin, "Dan girman Allah Chief, ka yi haƙuri ka dawo da ni kan ‘ya'yana. Na yi kuskure sosai. San ba na jin daɗin zaman gidanmu, ga ƙasa an dakatar da ni. Gashi ka sa an dakatar da ni a wurin aiki, ba na zuwa ko ina. Ka yi haƙuri." Abba yana wuce ce, "Duk wanda ya bani shawarar na dawo da ke, wallahi tallahi ba masoyina bane, babban maƙiyina ne, kuma ni da shi zumunci ya yanke har abada. Saboda haka ki tashi ki bar mun gida yanzun nan. ‘'Ya'yanki ko da ke ko babu ke za su rayu cikin aminci, kuma ki dube su da kyau, babu abinci, babu abun da ya ragu a jikinsu da kyan gani. Ba kya nan babu wani abun da ya ragu, sai ma girman jiki da suka ƙara. Ina mai ba miki albishir da cewa a gobe ranar Juma'a za a haɗa auren Roshan da aure na a ɗaura. An bani ƙanwar matata marigayiya Fatima akan na aura, kuma alhamdulillah ɗabi'unsu ɗaya da tarbiyyarsu da duk wasu nau'ikan zamantakewar aure na samu. Sunanta Ummu Salama, amintacciyar yarinya daga Saudi Arabia. Kilishi, ki tashi ki bar mun gida yanzun nan tun kafin na sa karnuka na su korar minki, tunda ke ba za ki tafi da kanki ba." Jiri ta fara ji jin Chief zai yi aure. Nan ta fara fashewa da kuka, ta buɗi baki za ta yi magana, ya yi saurin ɗaga mata wani kalan tsawa irin gigitacciyar nan, har sai da ma sauran mutane wurin suka firgita. A gigice ta miƙe tsaye ta nufi bakin ƙofa tana kuka. A nan ta tarar da Ummi tana tsaye bata ƙarasa shigowa ba, duk ta wanke kwalliyar fuskarta da hawaye. Tsayawa Hajiya Kilishi ta yi a gaban Ummi, ta kamo hannayenta biyu tana kiran sunanta ciki ciki ta ce, "Ummi, ki gafarce ni.
Daga nan ta yi wucewarta. Abba shi ma juyawa ya haura saman ransa a ɓace. Kan mutanen wurin babu wanda ya ji daɗin abun da ya faru, amma masu faɗin madalla su suka fi yawa, domin dai da yawansu babu wanda ya ji daɗin zaman da Hajiya Kilishi ta yi, saboda ta kasance mace mara son mutane, tana hantaran mutane. Antiola ɗan tsaki ta ja tare da wurga ƙwayar idanuwanta kan Hajiya Mami, wacce ita ma tana wurin, ta ce, waɗanda za a kora ai suna da yawa. Ina mai martaba? Shi ma ya zo ya hau kan layi, domin ba za a mayar mana da ɗan uwa bi ta zaizai ba. Duk sauran mutanen suka tuntsire da dariya tare da faɗin wallahi kuwa. Hajiya Mami dogon tsaki ta ja tana hararar Antiolas da sauran 'yan uwansu, ta ce, ni kuwa an mutu da ni wallahi, babu yanda aka iya da ni. Mutu ka raba takalmin kaza, ni da mai martaba ba abin da zai raba. Dole a ganni a bar ni domin na zamo ciwon ido. Antiolas ta ce, yo wa kika ga wa kika ajiye balle ma ki zauna da shi har ƙarshen rayuwa? To dai kina ganin wacce ta ajiye har 'ya'ya biyar ma ta fita falle, balle ko ɓatan wata ke baki taɓa yi ba. Hajiya Mami ta ce, au, gorin haihuwa ne ya tashi? Eh, gwara ni a gidan mijina nake, ba yawon tsinantaka ba. An yi shekara kusan 40 amma babu mijin aure, babu mashinshini. Kai, gaskiya wannan raddin ko in ce wannan amsar ba yanzu za ku ji ta daga bakina ba. Wato mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sunana Namiji One, Namiji One nake. To mu haɗu da ku masu bibiya, ku yi comment, ku yi like, ku yi share. Ko oga ya dawo da daddare, Allah kamun ya kwanta, ko da kin ji labarin ki karɓa ki shiga Namiji One TV a dan danna mini like a ciki. Kin ji? Na gode sosai, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. One love.